To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, wannan mota ce ƙirar Peugeot 406 wacce aka sanya a nan jihar Kano domin manya-manyan 'yan dambe wanda za su buga dambe na dambe kamar yadda aka saba na mai girma gwamnan jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce motar ƙirar Peugeot. A wannan cikinta ne, bayanta ne wajen kujerun baya kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine gaban motar. Peugeot ce ƙirar 406. An sanya ta ne domin manya-manyan 'yan dambe da za su yi dambe na mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a nan jihar Kano kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuke gani dai, wannan ita shine gaban motar. Kamar yadda kuke gani, mota ce dai kamar yadda muka muku ƙirar Peugeot 406, kuma an sanya ta ne saboda 'yan dambe, manya-manyan 'yan dambe wanda suka saba yin dambe na gwamnan jihar Kano. Shine mai girma ciyaman ya sanya wannan mota. Wanda kuke gani gefen wannan mota ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan. Ƙirar Peugeot ce. Kallon mu da sauraron mu, haka zalika kuma ita wannan mota da kuke gani ƙirar Honda Civic, ita kuma an sanya ta ne domin yara matasa 'yan dambe. Kun ga kamar yadda kuke gani, matasa kamar haka su ne, kun ga hotunan su haka. To ita ce Honda Civic ce ita kuma aka sanya. Ita ma za a yi damben ne duk a lokaci ɗaya, ana yin na manyan, ana yin na yara. Kamar yadda kuke gani, wannan cikin motar ne, Honda Civic ce ƙirar Civic, kun ganta Honda. Ita ma an sanya ta ne duk dai ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, amma ta matasa. Kun ganta ƙirar Civic, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine gaban motar, Honda Civic ce, an sa ta saboda yara matasa 'yan dambe domin su ma a yi da su kamar yadda ake fafata damben tare da su. Jimilla dai an haɗa za ku ga ƙirar motoci ne guda biyu a taƙaice kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum masu saurare, kamar yadda kuke kallon mu, har yanzu muna cikin wannan gidan dambe na Ado Bayero Square, kuma mun yi muku bayani a inda kuka ga wannan motoci wanda aka sa su a cikin wannan gida wanda za a buga wannan shahararren dambe wanda ba a taɓa yin sa ba a jihar Kano a wannan lokaci. To gani ga mai gayya mai aiki, wato Bashir Ɗanliti, wanda yake ta yin ƙoƙari akan harka akan gyara wasan gargajiya a Najeriya, kuma da ɗauko matasa su zama wasu suma akan harkar wasan dambe. To Bashir Ɗanliti, mun ga wannan ƙoƙari da kai ka kawo wa'annan motoci wanda kowa ya gani zai yi mamaki, an ce an sa wa yara mota, an sa wa manya mota a lokaci ɗaya. Me za ka ce wa al'umma wanda za su zo su halarci wannan wasan gidan dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na Najeriya ga baki ɗaya da wanda suke waje ƙasashen duniya da masu ra'ayin dambe nawa na Najeriya ga baki ɗaya. Muna muku marhabin kuma muna roƙon gafara a wurin ku don wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. Amma yanzu a wannan lokaci da muke gudanar da wasan dambe a Najeriya da lokacinmu ne, to ya kamata mu yi haɓasa akan abubuwa da ba na ci gaba. Mun duba mun gani manyan nan sun taho sun ci gaba, sun yi gidaje, su ma sun yi wasan ya ci gaba, sun ƙara sun yi ma su ma iya ƙoƙarin su, to kuma sun haɓaka abin nan ɗin. To amma shine yasa muka ce to kuma gaskiya manyan nan sun fara raguwa, ba su da yawa. Sannan shine sa muka ce to bari mu ya kamata a yi wasa baya yi sai da matasa. Kuma a ƙwallon ƙafa na duniya zaka gani ana ajin matasa, ana under 17, ana World Cup, duka dai wasanni ana yi daban-daban. Kuma abin da ya sa muka yi wannan abubuwa don ci gaban wannan wasa na dambe, muka ce to ba za mu manta da matasa. Muna da matasa sama da mutum 1000 wanda suke gudanar da dambe a Najeriya. Ya kamata idan ba mu koyi da gwani ƙara ya zai. Shine muka duba maka gwamnatin jihar Kano, muka ga mai girma deputy gwamna, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muka ce to ya kamata mai girma gwamnan jihar Kano a yi ƙoƙari a ƙara mana mota, ta zama cewa mota guda biyu ta matasan nan ita za a fara. Idan aka fara gwamnan matasa, sai mu ga wane ne zai zo na ɗaya, wane ne zai zo na biyu, kuma daga nan shi ma zai zama babba. Shi ne sa muka ɗauko waccan motar muka sata.
Akan a ce a sa ta a damban matasa, za mu zo matasan mu gani matashi ko daga ina yake, in ya zo zai gudanar da wasan nan a yi lafiya a kare lafiya. Wanda ya ci a bashi na ɗaya, na biyu kuma sai mu zo mu ɗauko waɗannan mutane manyan 'yan dambe, mu duba ko da mutum takwas ne na wurin, takwas nan na takwas nan, ba lallai sai mun zuba 'yan dambe da yawa ba. Iyayen lamin nan mu ga cewa sun samu wanda za a yi wasa lafiya a kare lafiya. Sannan kuma ba za mu yi dambe ba ɗan wasa yana wani wuri. Duk ɗan wasan da yake wani wuri ba za mu sa shi ba. In kana son ka yi wasa, ka zo da kanka, ko baka taɓa shiga nan ka zo ka zauna a gari a yi damba lafiya a ƙare lafiya, dan ba a ɓata lokaci za a yi ba. Shi ne sa muka sunan sa wannan wasa.
To ciyaman, mutane za su ga cewa a baya inda ake damban nan sosai a jihar Kano, kuma ana ganin cewa kamar sallah babba da sallah karama ana sa mota ɗaya, kuma yanzu gashi mun ga sallah karama ga baki ɗaya an sa mota guda biyu. To ya batun sallah babba kuma idan Allah ya kai mu?
To gaskiya damban sarauta da za a yi shekara mai zuwa, idan an sha Allah, in Allah ya da ya kai mu, bayan mota muna nan muna aje wani abu, za mu ba da kujerar Maka wanda ya ci sarki. Idan Allah ya da bayan mota ga doki kuma, sannan za mu ba shi kujerar Makka. Muna nan za mu ci gaba da zuba kuɗin tunda an yi za haji, za a yi haji Allah ya da. Muna ƙoƙarin wannan, Allah ya da mu yi ƙoƙarin wannan abun. Kuma muna tura mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, shi da kanshi zai zo ya ba da wannan gasa. Wannan motocin muna ganin cewa mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shi zai ba da wannan kyauta Allah ya da. Kuma muna nan Allah ya da wannan dan yana ci gaba, muna nan muna ƙara hazaka, muna dubawa fair play. Dan wasan da ya fi kowa ladabi da da'a da biyayya, kila za mu bashi abin da ya kuma na wanda zai ci na biyu Allah ya yarda a wannan dan. Kuma muna nan muna haɓasa, muna ƙoƙari in dai a wannan lokacin mu ne Allah da kuɗin wasa na wasa ne wasa. Kuma mun sani cewa ko da mutum ko ba mutum ba, Allah ya da muna da rai, kuma ko mun mutu ma mun san za a yi. To don haka muna nan mun yi haɓasa, Allah da za mu ba da wannan abin da muka tabbatar da shi, kuma za mu ci gaba da inganta. Kuma akwai wasa da za mu yi bayan karamar sallar nan, akwai wasa da za a yi tsakanin ɗan Rasha da ɗan France, za su zo nan jihar Kano, za a buga wasa in Allah ya da. Kuma muna ƙoƙarin wannan wasan da mu fitar shi a ƙasashen duniya in Allah ya da.
To ciyaman, wannan wasa kamar yadda kai bayani za a yi shi tsakanin ɗan Rasha da wannan. A cikin garin jihar Kano za a buga shi ko kuma ɗan Kanan ne za a ɗauka za a tafi da shi can Rasha?
A wannan wasa da za a yi shi, za mu nemi 'yan wasa fitattu a Najeriya wanda suka da ladabi da ɗaya, wanda ba su ba mu kunya ba. Da su za a yi wannan wasan. Sannan kuma za mu je tonin match, su ma za su nemi mu je ƙasar su a buga wannan wasan Allah ya.
To, kamar yanzu dai muna tare da wato Nura shi ma a wannan guri, kuma shi ma muna tare da wannan. To amma dai duk da haka kamar yadda kuke kallo, insha Allahu rabi. To yanzu ga muna tare dai ga baki ɗaya da ni da wato Nura Mazaje Tirado, muna tare da shi a wannan guri, kuma shi ma in Allah da za mu ji ya zo ya ɗan tattauna abin da zai gaya wa shi ciyaman a tambaye su wacce ya zo ita. Wato Malam Nura, me zaka faɗa wa ciyaman?
To mai girma ciyaman, na ji kayi magana akan ladabi da biyayya. To da dukkan alamu da yanzu kenan kuna so ku shigo da wani gyara. To maganar da kai ta ladabi da biyayya, kusan a kwanakin baya an samu dambarwa ta rashin ladabi da Garkuwar Cindo ya har ka dakatar da shi da yin damba a nan jihar Kano. To yaya abun yake yanzu? Ga motoci kuma an sa, kuma an san yana ɗaya daga cikin gwanaye wanda ko da yaushe aka sa mota suke ƙoƙarin lashewa. To a wani matsayi yake kenan shi Garkuwar Cindo?
To gaskiya alhamdulillah, kusan dai ba magana ɗan Liti ba ne, magana ce ta gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano. Da abin da aka yi magana ce gwamnatin jihar Kano. Wannan wuri da muke gudanar da wasan, gwamnatin jihar Kano tana ba mu tallafi 100%, tana ba mu dama 100%, kuma tana ba mu gudunmuwa 100%. Kuma wannan laifi da aka yi laifi ne na gwamnatin jihar Kano. Mun nemi kwamishinan wasanni, shi ya yi wannan ce a je a hukunci. Kafin mu yi sanar muka yi hukunta, zaga wannan hukunci yana nan. Mu abin da muke magana cewa ba mun wai akan shi ba ne ba, akan duk wani dan wasa da muka san. Mun gaya muku cewa akwai za a kai level din da cewa ko da mutum ko ba mutum ba, ba wani gwani sai wanda yake yi. Duk inda kake wasa a duniya, idan kai indiscipline ko kuma kai wani abu wanda ba daidai ba, ba ma hukunci ba. Akwai wata wadda take gudanar da daga ƙarfe namu ƙarfe a jihar Kano, ta ci mana gold medalist guda biyu, amma sakamakon an zo an auna ta, ba san ma za a zo a auna ta ba, aka zo aka auna ta, aka samu ta head drugs, aka yi banning ɗinta shekara 5, kuma har yanzu nan wannan festival ɗin ba ta yi ba. Da aka wasa dole da head discipline, idan ba discipline babu wasa. Kuma abin da ake magana, mutane kullum suna magana cewa yanzu ba wani wasa da wani a cikin su, ko Ebola ko Garkuwar Cindo ko wani abu, ba wani wasa da za su yi maka wanda ba su yi shi da ba. Dole duk wani wasa da za su yi sun yi shi, duk wata gwaninta da za su yi sun yi ta. Kuma akwai yara masu tasowa, kuma.
Ga sa za ka mata a rene su su gani a ga cewa yaran matasan nan masu tasowa su ma an rene su. In suke rashin da'a su ma sa sanda a buge su, shine wasa zai gyaru. Wasa babu ladabi babu biyayya bai yayi, ba zai yi ba kwata. Dole ne muna son wasan da mu kashi inda muke tsammani, dole sai mun sa da'a da ladabi da biyayya. Don haka wannan kuke magana, kuna magana akan wai hukunci da aka yi baya. Hukunci da aka yi baya yana nan, muna musu fatan alheri, kuma ba mu ce mu cewa kai yi wasa a ko ina a Najeriya ba, mu ce kai ba. Mu muna ba shi goyon baya ma 100% da je wasa ya je wasan sa, amma wannan hukunci da gwamnatin jihar Kano ne, ba wani abu.
To yanzu mai girma cewa mun batun afuwa fa, kamar in ya roƙe ku haka ko ya fito midiya ko kuma ya zo ya same ka ya tsuguna ya roƙi a yi masa afuwa, a kai shi gurin gwamnati a nema masa afuwa, shin akwai yiwuwar iya yafe masa?
Eh to, ka san mai hukunci da mun duk wanda ka sani da hukunci, idan ka ga hukunci da mun akwai shi, akwai kuma sassaucin sa. Ba wani hukunci da ba za a ci babu sassaucin shi ba. Doka ke daure mutum kuma doka ke kwance mutum. Doka ta daure mutum kuma doka ta kwance mutum. Don haka akwai yiwuwa wasu abubuwa da yawa da su hukuma suka gani su iya gyara. Ai ba abin da baya gyaruwa a duniya, indai a duniya ne. Ko a lahira an kai abu na ba daidai ba, kai istighfari ka tuba, yana iya Allah Ubangiji subhanahu wataala yake yafi mana kurakuran mu ba. Da haka wannan hukunci mu ba za mu ce ba za mu ci ba za mu yi ba. Kullum a cikin duniyar nan mu yafiya muke zama. Kuma kun sani an yi abubuwa da yawa wanda ya kamata a yi mana su, wanda za mu hukunci akan su muke kawai da kai.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da ya kai gabar da cewa sai an yi hukunci, sai an yi.
To.
Ba wani abu da za mu ci ba da ƙarshe ƙarya ne. Mu ma muna da ƙarshe, balle wani hukunci.
Gaskiya ne. To ciyaman, duba da cewa a baya masu kallo kuma masu saurare a duniya gabaki ɗaya sun ga kamar kai uba ne ma a gurin Garkuwar Cindo, don ba za a ce mai gida ba, za a ce uba ne kai. Kuma mun san cewa mutane suna kallo, kai kanka za ka iya nema masa afuwa a gurin ita gwamnati wadda ta yi haƙuri da wannan abu wanda ya faru da laifi da yawa gwamnatin jihar Kano a wannan guri. Ya kake gani idan Allah ya sa shi Garkuwar Cindo ya zo ya nemi afuwa, ka je ka roƙa masa a ya haƙuri da wannan abu da ya yi, ya za a yi wani?
Ina gaya muku cewa magana hukunci, ku dukan ku ɗan jarida ba ku sani ba, akwai laifuka da yawa wanda kuka sani ya yi shi, kun sani, wanda kuma ana kawo da kai na ƙyale mutane, kuma waɗansu ma suna zagi na, suna gaya mini maganganu cewa a'a, su suna ra'ayinsa ai ba wai ɗan Liti ya ci amana wane ne. To wani cin amana za ka yi mutum? Duk mutumin da ka sani sports, in ma kai baka sani ba, kai ɗan kallo, a gaya maka sports, lokacin da kake yi ka yi ka adana, lokacin da kake yi ka yi iya ƙoƙarin ka san jama'a, lokacin da kake yi ka adana, in ƙarfi ya kare ka kuma ka je kasuwa, ka tafi kasuwa, kai ma ka zo ka taimaka wasa. Ba da kai za a yi ba, wata rana yan baya ake dubawa. Mu kanmu iya lokacin labin din mu samu yi mu wuce, waɗansu su ɗora, ko muna so kuma masu. Da haka shi magana wai ka riƙe mutum dindindin a sport baya yi haka ba. Ina su ya shi da shi ya kini, ina su Omakaci, suna yin wannan wasan ne yanzu? Ba sa yi. Gwamnatin Najeriya mai take musu? Ba ta iya musu komai sai abin da suka tara. Da haka magana hukunci da aka gani, hukunci da kuke gani kuna magana hukunci cewa kaza, a'a, wai a yafe su, kuma ni na san shi ya san ubansa ne, shi ya sani ba ma shi ba, ba irin abu ne, saboda yayi wani abu wanda yayi a lokacin gwamnatin jihar Kano, da damban sarauta, mai martaba sarkin Kano Sa Muhammad Sunusi na biyu ya ce yana son ya ga Garkuwar Cindo da Ebola. Ni da kai na tura masa kuɗin mota, ya ki zuwa. Ka saka kowaye ya aka ce mai sarkin Kano yana neman sarkin yanka, yana neman su zai zo, ba ce ba zo ba, ya ki zuwa. Da ya zo kila da duk masarautar ma, kila da masarautar ta ba mu abin da ya fi wannan abu, amma ya ki zuwa. Kuma idan nan kuma da ki zuwa mu ce masa kalaba, ya kamata masa hukunci, ba mu yi ba, muka ƙyale. Kuma wannan damar da aka yi da sarauta, ya zo an daga masa wasansa, ya ce zai zo ga ne. To an san mahaifiyar ba ta da lafiya, ya kamata ya je wurin mahaifiyarsa ba ta da lafiya, amma ya kamata ya sanar cewa wallahi ga wani abu ya taso mani, mahaifiyarsa ba ta da lafiya, dole a daga masa wasansa. Amma ya ki zuwa, aka buga walk over. Akwai laifuka da yawa na fara zauna zan sa maka su wanda cewa za a yafe, za a yafe. Ba zai yiwu a ce kullum mutane na ga muku cewa a ce wai a dinga yafiya ba. Kuma mun ga muku cewa ba fa wani wasa da wani mutum zai yi ba za su yi waɗannan wanda ba su yi shi da ba. Da haka idan ba hukunci, yan baya suka taso su ma haka za su. Da haka ba za mu ci ƙara ba, muna muku cewa muna fatan alkhairi kuma muna fatan cewa.
To a ƙarshe, mai girma ciyaman, wannan wasa kamar yaushe za a fara shi, wannan na wannan motoci?
To wannan wasan da za a fara shi na motoci, za a fara shi in Allah ya da ranar idan aka samu kwana 3 ana sallah, duka kowane dan wasa ya yi wasa ya sallah a gida kuma jinin jikinsa ya dawo, za mu fara damben matasa. Za mu zo matasan, wanda ya ci Mai girma dubuci gwamna da kanshi zai zo ce zai ba da motar da kansa. Mota kuma wanya mai girma gwamnan jihar Kano zai ba da wannan mota. In mun gama wancan, za mu ci sati 2 za mu gama wancan, Allah na za mu dora a ci mota, sannan mu ci gaba da gudanar da wasa a Najeriya. Muna muku fatan alkhairi, muna fatan yan Najeriya gabaki ɗaya masu ra'ayin wasan dambe na Najeriya su ba da haɗin kai kuma su ba da goyon baya, san cewa fa abin da muke yi ba muna yin su ba ne dan wai son ranmu ko son zuciyarmu ba. Mun sani cewa kuma a dinga duba ayyukan da muka yi a baya. Mun yi ayyuka daban-daban. Da an ce mana muna son zuciya, muna son kaza, ba ma son wane, muna son wane. Kuma an ce mana layi da muke sawa ma ba doka ba ne, an ce mana buhu da muke sawa ba doka ba ne, an ce mana salatin da muke sawa ba doka ba ne, an ce mana yellow card da muke sawa da muke badawa ba doka ba ne, mun an ce mana belt da muke daurawa ba doka ba ne ba, an ce constitution da muke tsarawa ba doka ba ne. Yanzu har ta kai ga duk wannan abu mun samu nasara, kuma yanzu muna nan muna kai wanda za mu sa doka da ladabi da da'a. Idan muka sa doka da ladabi da da'a da discipline a ciki, arziki ya shigo cikin wannan abu, wasan mu na Najeriya Allah da zai gyara, zai gyaru, duk duniya kuwa ta karɓi wannan wasan. Muna fatan alkhairi kuma muna gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan ikon dama da muke inganta wannan abincin. Mutane da yawa suke gyarawa, suke mora, suka fara amfana, suka fara gidaje, suka fara sayan motoci, suka fara aure, muka fara zama da su, muna jin daɗi da mu da su, muna harka ta rayuwa, ana sha'awar mu. Mun gode Allah subhanahu wataala, muna ƙara gode wa Allah cewa Allah ƙara inganta mana sana'ar nan tamu. Yan baya idan suka wasu ƙoƙari irin namu, wasa ya gyaru a Najeriya.
To ciyaman, abu na ƙarshe yanzu wanda za mu tambaya a kansa, wato kamar su ɓangaren matasa mutum nawa ne a wannan mota, sannan kuma ɓangaren ainihin su manya mutum nawa ne?
To matasa ba za mu ce wai mutum nawa ba ne. Wani matashi da ya ga zai iya fidda sunansa kuma zai samu sarauta, zai samu ci gaba, zai iya zuwa ya sa. Dan ba za ka ce wala matasa dan so muke mu auna su muga su ma level ɗinsu mu nawa ne. Suna da yawa a Najeriya kuma su da yawa a Najeriya. Duk wanda ya fito muka screen ɗinsa, akwai matashi, akwai wanda kuma shi ya riga ya yi graduate, wanda cewa karfinsa ya riga ya kare, zai iya shigowa cikin waɗannan ma shi ma ɗana idan yana da rabo zai farfado, in ba da rabo. Amma sai mun yi screening tare da chairman na arewa da chairman na kudu da chairman na gurmada. Mun zauna mun ga cewa mun tantance wannan, eh, za a sa wani, eh, to wani kuma yana da wani, yana da wani, yana da wani, yana da wani. Amma in dai rabin ɗinka ya kai girma, ka kai girman cewa zaka yara su wulaƙanta ka, ba za mu yadda mu saka ciki ba. Amma mun ga cewa ka dan mutu amma zaka iya dawowa ka farfado, za mu saka ciki.
Gaskiya ne. To ciyaman kenan, wato Bashir Ɗanliti, muka tattauna da shi a kan wannan shahararren wasa da za a yi a gidan damben Ado Bayero Sakoya na wannan damben motoci a jihar Kano. Saboda haka duka masu kallo kuma masu saurare, kada ku bari a baku labari da wanda suke makotan jihar Kano da ma kai ko ina, tunda dai an zo hutu sallah gida, ku halarci wato gidan Ado Bayero Sakoya. In Allah ya kai mu gobe gobe da sallah za a fara wannan wasanni na bikin sallah in Allah ya so ya da. Wato Bashir Ɗanliti, mun gode, Allah saka da alkhairi.